Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka zama aka maka lau.
Ya al'amura?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya lau alhamdulillah.
Alaramma, da Allah ko za ka faɗa masu kallon mu menene fassarar mafarkin tashi sama?
Mafarkin tashi sama, Sha Gani Annabulsi ya fassara shi a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko.
Na'am.
Yake cewa mara aka annahu yadiru ka tsairi, wanda ya ga kamar yana tashi kamar tsuntsu.
Na'am.
Kul manami, a cikin mafarki, ko uluwun wa martabatu.
Na'am.
Wato wata daraja ce da ɗaukaka da za a samu.
Na'am.
Wa uluwu sha'anin, da kuma ɗaukakan lamari.
Na'am.
Suna zai tafi nesa, za a samu kuɗi, za a samu yalwa, za a samu duk abin da ake nema.
Na'am.
Sannan kuma idan akwai tsoro, kamar ko bin mutum ake yana gudu da sauransu, shi kuma wannan gaskiya a Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri a cikin wuƙaya cewa yayi gaskiya wannan alama ne na watan kamar sihiri.
Subhanallah.
Mutum ya ga ana bin shi da gudu. Wasu malaman kuma suka fassara suka ce mafarkin tashi sama wani lokacin idan mutum ya cika yawan yin shi yana nuna cewa yana da yawan guri.
Subhanallah.
Zai zama mai yawan guri ne a rayuwarsa.
Mai yawan buri haka dai a
To Allahu a'lam dai abin da suka fassara Allah shi Amin.
To masha Allah, muna godiya mana, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da